Zargin ƙungiyar Amnesty International na kisan mutane biyar yayin bikin rantsar da sabon mataimakin gwamna Murtala Sule Garo ba gaskiya bane, in ji gwamnatin Kano. A wata sanarwar da kwamishinan yaɗa labarai da harkokin cikin gida Ibrahim Abdullahi Waiya ya fitar, gwamnatin ta bayyana zargin a matsayin mai rudani kuma marar tushe. Ya ce babu wani mutum da ya mutu sakamakon tashin hankali a gidan gwamnati ko yankunan da ke kusa yayin bikin rantsarwar. Waiya ya jaddada cewa hukumomin tsaro ba su samu wani rahoto na hukuma da ya danganci kashe-kashen yayin taron ba. Gwamnatin jihar ta kuma zargi Amnesty International da jingina rahotonta kan bidiyon da aka yada kafafen sada zumunta ba tare da tantancewa ba, tare da kasa tuntuɓar hukumomin da suka dace kafin fitar da rahoton. Haka zalika, gwamnatin ta yi zargin cewa ƙungiyar ta sha fitar da rahotanni marasa kyau kan Kano ba tare da cikakken bincike ba. Musanta zargin na zuwa ne bayan rahotanni da bayanan shaidu da ke cewa rikice-rikicen da ake zargin 'yan daba masu alaka da siyasa sun haddasa mutuwar mutane yayin bikin rantsarwar. Wannan cece-kuce yana faruwa ne a daidai lokacin da ake ƙara nuna damuwa kan yawaitar rikicin siyasa a Kano. A makon da ya gabata, an rawaito cewa mutane uku sun mutu a wasu rikice-rikice daban-daban tsakanin ƙungiyoyin 'yan daba a yankin Kano Medical Center da State Road, yayin da wasu da ake zargin 'yan daba ne suka kai hari kasuwar Farm Center a lokacin wani gangamin siyasa, inda suka kwashe kayayyaki na miliyoyin nerori. Gwamnatin Abba ta buƙaci mazauna jihar su baiwa ƙoƙarin tabbatar da zaman lafiya da tsaro goyon baya. DW Hausa, Fatima Aminu Dabo.
DW Hausa, Hausa, Hausa.